Faruwa na rahoto da ya bayyana cewa an sauya wa shi Malam Abdul matsuguni daga gidan yarin Kurmawa zuwa wani wuri na daban. Ya matsayin irin wannan mataki yake a bisa doka?
Abubuwa guda biyu ne yake faruwa a irin wannan yanayi. Wato ma'ana, yayin da mutum yake a gidan kaso, idan har ya kasance a waiting trial, wato ma'ana yana jiran shari'a, to wannan a property ne na gwamnati, na kotu, wato ma'ana ka ce kaya ne na kotu, kotu take da ikon za ta tasarrafi da shi. Don haka hukumar prison ba ta da iko da za ta komai da shi, ko ita ɗan ajiya ne, sake shi sake. Duk yayin da ya kasance kotu ta yi hukunci ga mutum, ta same shi da laifi, kuma aka ce ya je ya zaman kaso na wa'adi kaza, shekara kaza da makamantansu. To yayin da kotu ta ayyana haka, kotu ba ta da iko ga wannan mutum. Ya kasance ya koma hannun ita hukumar kula da gyaran hali, wato Correctional Service Center kenan. Ma'ana ita hukumar kula da gyaran hali tana da iko ce ta sarrafi da shi duk inda ta ga ya dace, domin doka ta ba ta wannan dama. Abin da nake nufi, tunda mahallin shari'a ana magana ne kan canjin prison, yayin da ya kasance haka ta faru, hukumar kula da gyaran hali za ta ɗauki mutum daga nan Kano ta kai shi ma Lagos, in ta ga dama ta kai shi Enugu, in ta ga dama ta kai shi Jigawa, duk inda ta ga dama tana da iko ta kai shi. Sakamakon menene? Yana ƙarƙashin ta. Saɓanin jiran shari'a yake, shine bambancin. To a irin wannan yanayi zamu ga shi a Sheikh Malam Abdul Jabbar, kamar da labarai ya bayyana kan cewa an ɗauke shi daga nan jihar Kano an kai shi Kuje prison, wato Abuja kenan. To wannan hukumar kula da gyaran hali tana da cikakken iko da za ta yi wannan abu, musamman ma idan aka dubi yanayin da ake ciki yanzu. Wato wasu sun fito da barazana kan cewa za su je su ɗauko malaminsu. To kaga akwai barazana kenan, kaga akwai yanayin tsaro kenan. Shi kuma yanayi na tsaro yakan dame, yakan shafe wasu abubuwa da dama. Kai har ma dokar in dai aka ce ga yanayin tsaro ya zo, to ai kaga lamari ne na lalura kenan, kuma yakan shafe abubuwa da dama. Wannan dalilin shi kaɗai ya halatta hukumar kula da gyaran hali ta jihar Kano ta ƙasa mai zaune a Kano ta yi mata transfer, wato ma ta ɗauke shi daga jihar Kano ta kai shi Abuja ko ta kai shi duk inda ta ga ya cancanta. Wannan kenan. Saboda idan har ya kasance ba a yi haka ba, abin da ake zato ya zo ya faru, aka ce aka fasa prison aka fito da shi, to ba fa shi kaɗai za a fito da shi ba. Idan ma an yi nasara, jama'a da dama za su fito, wanda kuma criminals ne irin waɗannan mutanen. Kaga za a ƙara samun matsalar ko ce ɓarkewar tsaro a jiha kenan. Wannan kenan. Sannan kuma ba a taɓa yin irin wannan abun ba tare da an rasa rayuka da dukiyoyin al'umma ba. Na uku kuma shine, idan masifa ta taso irin wannan, wanda bai ji ba bai gani ba za ta iya shafarsa. To ala kulli halin ita hukuma, ita gwamnati tana duban yanayi ne ga baki ɗaya, ta ga menene zai zama maslahar al'umma, menene wanda zai daidai da zaman lafiya na jiha. Wannan yana ɗaya cikin dalilin, ni ba jami'in gwamnati bane ba, amma a hangena yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka ce a ɗauke shi daga wannan wuri a kai shi Abuja ya ci gaba da zamansa, tunda yana da appeal. Yayin da kotun appeal ta je ta saurari appeal ɗinsa, idan ba a ƙara gamsuwa ba, za a iya ƙara ɗaukaka ƙara, tunda yanzu kaga muna mataki na farko ne, Upper Sharia Court ce ta yi hukunci. Kaga akwai a Court of Appeal under Judicial Division na Higher Court. To kaga daga nan wurin akwai Court of Appeal, daga Court of Appeal akwai Supreme Court. To kaga dogon yanayi ne, kuma kowane ɓangare idan an yi hukunci zai iya cewa bai gamsu ba, ya ɗaukaka ƙara. To kaga za a samu dogon lokaci. To tun da za a samu dogon lokaci, kaga ya zama wajibi ya kasance an kula da shi, saboda duk inda aka ce an samu a wani yanayi wanda ya zo babu shi malam ɗin, wato ma'ana ko wani abu wanda zai kawo salwantar lafiyar shi ko ransa ko ya bar wannan wurin, to kaga shari'a ma ba ta da amfani. Kaga a filin ba za ta kasance tana da amfani, domin abin da ake shari'a da shi ya zo babu shi. To tun da haka ne, me amfanin shari'ar kenan? Su wannan abubuwan ya ɗauki cikin dalilan da aka duba aka ga matsala shine a ɗauke shi daga jihar Kano a kai shi can Abuja. Wato har ila yau shi karan kansa kula da lafiyarsa.
Da ransa abun dubawa ne, domin a irin wannan yanayi ba a san menene zai faru ba. Idan wa'ancan ɓangare sun ce za su kuɓutar da shi saboda dalilai kaza kaza kaza, to wasu ɓangare kuma suna da yaƙini da kuma aƙida kan cewa ai jinin shi ya halatta. To kaga a zo kuma a ƙara samun wani abu na daban, to kuma ya kasance an rasa rayuwarsa. To kaga shi ma abin da hukuma da take duba yake nan. Wato dan an ce an samu mutum da laifi an ji an ajiye shi a gidan kula da gyaran hali, ba ana nufin wannan mutum ba shi da amfani ba ne ba a cikin al'umma, ba ana nufin wani ne na can daban ba. A'a, doka ake bi, domin mu muna rayuwa ne cikin doka, ba rayuwar dabbobi ba. Kuma duk inda aka ce ga doka ga tsari, akwai alfanunta, wanda ni da ke muna cikin wannan alfanun nan, wanda yau da babu doka babu oda da ba wannan zancen da ke ba. So da a ƙarshen ƙarshe abin da nake magana shine wannan abin da hukuma hukunci gwamnati ya yi daidai, yana kan doka, yana kan ka'ida.
Barista, tambaya guda biyu. Na farko, shin ya matsayin zuwa ziyara da ake yi idan watakila kana dan uwa a gidan yari yana kusa da kai? Shin wannan haƙƙi ne? Ba ka ganin za a ce shi yanzu an nesanta shi da iyalansa?
Eh, akwai wannan, kamar misali kamar shi wanda ina da tunanin ana zuwa ana kai mishi abinci, feeding kenan, wanda ba abincin gwamnati yake ci ba. So kaga irin wannan abin sai ya fi sauƙi ya kasance a ce yana cikin gari, cikin ɗan uwansa, domin a ringa samun sauƙin yanayin abubuwa. To idan ya kasance an ɗauke shi an kai shi Abuja kamar yadda kake magana, wannan an samu wannan ɗan samu ɗan wani tasgaro haka bisa wannan amfanin da yake yi na samun abincin ciyar da kai da kuma iyalansa da uwansa da ke ganin shi cikin sauƙi, abin kaga ya zo ya ta gayyara. To amma kamar yadda na fara bayani a baya shine, ita in aka ce akwai lalura ta zo, in aka ce akwai lamari na emergency ya taso, idan aka ce akwai lamari na yanayin tsaro ya taso, to fa wannan abin ake kalla, ake duk wasu abubuwa a ƙasa. Yanzu misali kana maganar yanci na aje a ziyarce shi, yanci na aje a bashi abinci da kulawa da makamantan irin wannan abubuwa. Idan ya kasance babu shi a raye, to ina wannan maganar yanci? To shi yasa zai kasance kula a ɗauke shi a kai shi can wurin, shi ma zai amfane su, because zai kasance yana a raye, ko da ya yi nesa da gida, amma dai yana a raye ɗin a lafiyance, ya fi a ce bayyanan a raye gabaki ɗaya.
Tambaya ta ƙarshe, watakila saboda masu sauraro, a ita wannan hukuma da ke kula da gidan yari, zan so ka yi ƙarin bayani. Wai hukumar tana aiki ne da gwamnatin jiha, kasancewa ana ganin shari'ar malamin shari'a ce da ake yin ta tsakaninsa da gwamnatin jiha, ko kuma ƙarƙashin wace gwamnati?
A ita ta ƙasa ce, ta ƙasa ce. Abin da yasa kake ganin ta a jiha, ai kamar hukumar 'yan sanda ce. Ai kaga hukumar 'yan sanda, ai kaga ta ƙasa ce, amma kuma ai kaga kowace jiha za ka ga ai akwai command da ake ajiye shi. A kai Kano State Command Police shine muke da shi a Bompai, a Jigawa, a Kaduna, duk akwai irin wannan abubuwa. Ana saka shi ne for convenience and administrative purposes, shi yasa ake samun su a jihohi. To therefore duk da a shari'a ce da ta taso ta cikin gida ta jiha, to ita wannan hukuma ba a ƙarƙashin jiha take ba, a ƙasa take. Sai dai menene, an kawo ta ne jiha domin mai aiki hannu da hannu tsakaninta da jiha da kuma gwamnatin tarayya. Shine abin da zan iya faɗa.
To muna godiya ƙwarai, barista.
To masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kana.